Abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a makon da muka yi bankwana da shi.
Babban labarin da ya fi ɗaukar hankali a makon da muka yi bankwana da shi shine takaddamar da ta ɓarke kan Malam Lawan Triumph bayan an zarge shi da kausasa kalamai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya sanya wasu ƙungiyoyi suka gudanar da zanga-zanga, inda gwamnatin Kano ta umarci duk masu ƙorafi su miƙa shi gwamnatin Shura. Yanzu haka dai hankalin al'umma ya karkata kan matakin da gwamnatin Shura za ta ɗauka kan wannan batu. A makon ne aka buɗe babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 a birnin New York, inda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilci shugaba Tinubu. A jawabin da ya gudanar, Kashim Shettima ya buƙaci a bawa Najeriya mazauni na dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya sauya wasu kwamishinoni wurin aiki tare da miƙa sunayen mutum biyu ga Majalisar Dokoki domin tantance su a matsayin kwamishinoni. A makon ne Jami'ar European American ta ƙaryata bawa Dauda Kahutu Rarara digirin girmamawa, inda ta bayyana cewa wasu 'yan damfara ne suka karrama Rarara da sunan jami'ar. Ana tsaka da wannan sai aka jiyo Sarkin Daura ya naɗa Rarara a matsayin sarkin waƙar ƙasar Hausa. An gudanar da naɗin Oba Rashid Adewale Ladoja a matsayin sabon Olubadan na Ibadan, inda gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde, ya miƙa masa sandar sarautar. Manyan baƙin da suka halarci bikin sun haɗa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da sarkin musulmai Alhaji Muhammadu Sa'ad Abubakar na uku, da tsofaffin gwamnoni Rabi'u Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau da sauransu. Makon ne babban mai bada fatawa na ƙasar Saudiya, Sheikh Abdulaziz Al-Sheikh, ya rasu a birnin Riyadh, yana da shekaru 82 a duniya. Haka kuma ƙasar ta sanar da naɗin Sheikh Saleh bin Humaid a matsayin sabon babban mai bada fatawa kuma shugaban majalisar malamai na ƙasar. Rasuwar ta Sheikh Abdulaziz Al-Sheikh ta zo daidai lokacin da Saudiya ke bikin cika shekaru 65 da samun 'yancin kai, inda aka gudanar da taron na musamman a Kano wanda ya samu halartar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da ambasadan Saudiya na Najeriya Khalil Ahmad Almadawi. Ɓangaren wasanni kuwa, Usman Dembele na ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na duniya, wato Ballon d'Or. Dembele ya doke abokinsa na ƙasar Sipaniya da Barcelona, Lamine Yamal. Dembele ya lashe kofuna huɗu a PSG a kakar da ta gabata, sannan ya taka gagarumar rawa a gasar zakarun nahiyar Turai PSG ɗin da ta lashe karo na farko a tarihin ƙungiyar.
Kaɗan daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a makon da muka yi bankwana da shi. Shin wani labari ne ya fi ɗaukar hankalinku?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.